Gwamnatin Kano duk watan duniya sai ta yanke mana kuɗi. Duk watan duniya fenshan ƙasa yake, kuma gashi yanzu kayan abinci kullum ƙara musu kuɗi ake.
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Wannan wani takaitaccen saƙo ne zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka, ya taimake shi wajen ci gaba da yin ayyukan alkhairi wanda aka san shi da yana yi tun kafin ma ya zama gwamna, irin su ciyar da miskinai, taimakon masu ƙaramin ƙarfi, musuluntar da maguzawa. Kusan a Najeriya ba wanda yake da wannan tarihin kaf ɗin 'yan siyasar Najeriya na wato ko tsayawa da ƙafarsa wajen ya ga arna sun zama musulmai, abu birni abu ƙauye, wani lokacin ma da kansa ake da shi ake tafiya da awa ɗin a juyar da wato a wayar da kan mutanen ƙauye waɗanda suke maguzawa ne su shigo addinin musulunci. Allah saka mai da alkhairi akan wannan. Ko dan wannan ya cancanci a ce masa Khadimul Islam, domin wannan hidima ce mai girma yawa addinin musulunci. Kwanan nan mun yi magana game da kyautayin mai girma gwamna a jihar Kano, muka ce gwamna ne da yake ƙoƙari wajen kiyaye haƙuƙuwan talakawansa. Muka yi martani ga waɗanda suke masa ɓatanci da ma wani mahukunci daga cikin mahukuntan ko wani jami'i daga cikin jami'an hukumar nan ta wato ko kare haƙƙin ɗan adam. Muka wanke gwamna, muka yabe shi, muka faɗi alkhairansa, muka ce abin da aka faɗi kan shi bai cancanci hakan ba. To duk inda mutum yake kuma tara yake bai cika goma ba. Wannan wani dattijo ne ya kokanta akan yadda suke samun tangarɗa wajen samun albashinsu na fansho. Ɗan abin da ake ba su na fansho, na ɗaya sun ce yana raguwa, sannan kuma baya zuwa kan kari. Wala Allah mai girma gwamna bai zama dole ya san da wannan matsalar ba, kasancewar a wato amana ce za a danka akan a hannun wasu, shi yasa za a aika da saƙo zuwa ya yi kira zuwa ga mai girma gwamna a duba batun nan. Kuma Malam Saifullahi Asudani bayan ya saurari ƙorafin shi wannan tsoho, ya isar da wannan saƙo ga mai girma gwamna. Ya kamata kuma a ce saƙon ya kai gare shi. Duk wanda ya kamata ya ji wannan ya sana da hanyar da zai tura da haka da haka har saƙo ya je wajen mai girma gwamna, to ya aikata, yana da lada. Kai tsaye bari in samu da jawabin Sheikh Saifullahi Asudani yanda suka yi da wannan dattijo yayin da yake amsa tambayoyi bayan an gama gabatar da karatu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, da Allah muna a matsayina na ɗan fensho, ina roƙon malam ya yi faɗakarwa a gwamnatin Kano. Duk watan duniya sai ta yanke mana kuɗi. Duk watan duniya fenshan ƙasa yake, kuma gashi yanzu kayan abinci kullum ƙara musu kuɗi ake.
Gaskiya ne.
Yaya ake so mu yi da rayuwar mu? So ake mu fara mutuwa tun lokacin mu ma bai ba. Dan Allah malam a ja hankalin waɗannan mutanen su tausaya mana, sun samu a cikin bala'i.
Na'am. Kira zuwa ga gwamnatin jiha. Kira zuwa ga gwamna Malam Abdullahi Ganduje ake cewa ku Khadimul Islam. Akwai waɗanda suka yi maka aiki a ƙarƙashinka, kuma cewa manzon Allah ice kada guminsu ibushe ba a biya su ba. To wannan fa ba kyauta aka ba su ba, fansho haƙƙinsu ne. Ba wani kuɗi gwamnati take ajiyewa personal ba, ba a albashinsu ba, wani lalita gwamnati ake ɗebowa a ba su. A'a, nasu ne, haƙƙinsu ne aka yanka a nasu, kuma ana tauye musu shi, ba a ba su akan kari. Bayan ba a ba su akan kari, in an zo ba su, ba a ba su wannan abin da aka yanka. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tausaya wa na ƙasa da shi, Allah zai tausaya masa. Idan ka matsa, Allah zai matsa ma. Cewa fa ka fito da naka ɗan takarar fa, kuma so kake a kaɗa ma ƙuri'a, kuma ya rantse ya ce inda ka tsaya nan zai ɗora, ko ba haka ba ne? To yana tunanin za a kaɗa ma ƙuri'a ka bar 'yan fansho a wahala kuwa? Kana tunanin zai kafa gwamnatin an bar mutane cikin wahala kuwa? Kana so fa igaji buzunka. To in kana so ya gaji buzunka, ai mu'amala ake wa al'umma, sassautawa al'umma ake yi. Ko irin abun nan na ƙarshen siyasa a yi mana na cewa a sakarwa kowa damarsa.
Domin ya ɗan warwasa idan wani ya hau ɗin imanne. To amma an manne kuma an ce a zaɓi wanda ake so. Anya kuwa talaka za su iya zaɓensa? Ya kamata Khadimul Islam a tausaya musu, a duba, a ba su haƙƙinsu. Kai ma Allah zai duba maka. Ka tausaya, Allah i tausaya maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda i matsa Allah ka matsa mai a rayuwarsa, ka matsa mai a kabarinsa. Mulkin kwana nawa ne fa ya kusa karewa. Kuma so ake ka tafi a dinga cewa eh mun ga gadar sama, eh yan fansho ma sun ci sun sha, faɗuwa suke fa, mutuwa suke yi fa. Lalle haƙƙinsu shi ifi cancanta a ba su idan ba a ƙara musu ba. Sarrafa musu haƙƙinsu ta wata hanyar da ba addininsu ba, ba haƙƙinsu ne izo da shi ba, ko kuma ba amfanuwarsu ba ne ba, shari'a ba ta ba da wannan damar ba. Matsayinka wanda ake ikirari Khadimul Islam, to matsayin Khadimul Islam ko ya kamata a kidimta wa al'ummar manzon Allah. Manzon Allah ya ce duk wanda ya kasance dan taimakawa al'umma, Allah zai kasance wajen taimaka masa. Man kana fi auni akhihi kana Allahu fi aunihi. Wanda ya kasance wajen taimakawa dan uwansa, to Allah zai kasance wajen taimaka mai. Makaman mulkin fa kake nema. Dole a tausaya musu. Allah isa saƙon nan izo maka, kuma in ya zo maka Allah ya baka ikon aiki da shi domin a fitar da su daga wannan ƙangi. Wannan shine kiran da zami. Na'am. Alaikum salam.
To Allah ya sa wannan saƙo na malam ya kai ga mai girma gwamna, ya kuma sa a gyara wannan matsala da take damun dattijai 'yan fansho. Tabbas a ƙasar mu Najeriya 'yan fansho suna kuka, musamman a wasu jihohin ma ba a biyan su. Wasu jihohin sai su ɗauki watanni ba a biya su ba. Suna kuka da matsalar biyan su fansho. Mutumin da ya ɗau lokaci yana aiki tsawon shekaru har ta kai ga ya ritaya, kyautuwa a ce idan ya ritaya kuɗinsa su ƙaru kamar yadda yake a wasu ƙasashen. Za mu ga cewa a wasu ƙasashen idan mutum ya ritaya, madadin a rage akan albashinsa sai dai ma a ƙara masa. Kawai bambancinsa da mai zuwa aiki biyu ne. Na ɗaya, ɗara mai albashinsa ya ƙaru akan da, sannan kuma ya huta da zuwa aiki. Saboda ai ya cancanta a hidimta masa, a bashi abin da ya mafi albashinsa saboda abin da ya asasa na alkhairi tsawon shekaru 35 ko sama ma da haka. To ka kuma bai kyautu mu a ƙasar mu in ba ɗora a kai ba aka yi tsarin da za a rage wani adadi na abin da ake biyan mutum misali a albashinsa, to bai kyautu kuma a ci gaba da ragewa ya riƙa ƙasa ba kullum har ta kai ga wata ran kenan an yi rabon biri. A wani labari da na karanta irin na koyon larabci tun muna yara, wai 'ya'yan mage ne guda biyu suka tsinci tufaha suke rigima a tsakaninsu. Wani yana tawace, wani yana tawace. Biri ya ce ku zo raba muku. Dan biri ya karɓa ya raba biyu ya ɗora a sikeli, sai dai da ya tashi raba sai ɗaya ya fi ɗaya girma. Sai ɗauko wanda ya fi girman ya ce wannan ya fi girma, sai gutsire ya cinye. Sai wancan ɗayan shi ma ya ƙara fin girma, sai ƙara ɗauko wancan shi ma gutsire ya cinye, yana so ya daidaita girman su ne. Da haka da haka har ya cinye wannan tufa ɗin, sai ɗan kaɗan ya rage. Ƙarshe yadda labarin ya nuna, ƙarshe ya ce to wannan guntun kuma ladan kaso na ne, ya cinye gaba ɗaya, ya kore su suka tafi suna kuka. To kaga ƙirƙiro wannan labarin aka yi kuma akwai darasi a ciki. Yana nuna irin zaluncin da shugabanni suke idan mabiya ko mace 'yan ƙasa suka kai ƙorafi wajen hukuma wani lokacin madadin a fitar da haƙƙinsu sai kaga ana ta ci musu kuɗi, ƙarshe a cinye haƙƙin nasu. To bai kamata shugabanni su zama haka ba, madadin a riƙa ƙara wa mutum kuma sai dai a riƙa ragewa ana ragewa, wata ran ma mutum ya ƙi samu ya ɗau watanni ko ba za a da masa da su ba, kaga ƙarshe za a hana shi gaba ɗaya kenan. To ya kamata mahukunta su ji tsoron Allah subhanahu wataala su sauke nauyin wannan amana. Amma game da shi mai girma gwamna, muna jinjina masa sosai kan ƙoƙarin da yake, duba da in ka duba lokaci yana yi za a biya ma'aikata albashi kuma baya kora. Wasu jihohin sun yi kora ma shi bai da ya kora ba. Sannan wasu jihohin suna danne albashi wata 5 6, shi ko wata ɗaya bai yi ba. In dai kai ma'aikaci ne a jihar Kano aka danne albashin ka, to fa ba daga gwamnati ba ne ba, sai ka tuhumi ƙarƙashin inda kake aikin. Wataƙila daga nan ne kai wani laifin aka yi ma uquba ta hanyar tsare albashinka ko baka zuwa wajen aiki ko abu makamancin haka, ko kuma a ake so a maka rubda ciki. Kana iya bin haƙƙinka har inda zaka samu. Amma daga ɓangaren gwamnati tana ƙoƙari a wannan fagen. To duba da ƙoƙarin da gwamnati take da kuma kyakkyawan yabon da ta samu, ya kamata ta waiwayi wannan matsala ɗin. Idan ta gano daga inda kuɗin suke maƙalƙalewa, to ya kamata ta warware kuɗin su saka zuwa wajen masu ainihin wato ko wannan haƙƙi. In kuma gwamnati tana da nata tsarin da har ta kai ga waɗannan kuɗaɗe, to ya kamata ta gyara saboda ta ci gaba da samun irin yabon da take samu na adalci da Ciyar da 'yan ƙasa, 'yan jihar Kano gaba. Allah Ubangiji ya taimaki mai girma gwamna ya kuma samu dace gaba ɗaya. Kamar yadda muke roƙonsa akan ya ba wa 'yan fansho mafita, ya fitar da su daga cikin wannan matsala da suke ciki, ya kuma ba su madogara. Ba shakka akwai takaici sosai wanda yake a irin wannan shekarun komai yana ƙara tsada kamar yadda wannan dattijo ya faɗi, kuma a ce albashinsa yana raguwa. Sai ya zama na samun ka bai ƙaru ba, kuma buƙatu na ƙaruwa, kaya na ƙara tsada kuma amma kuma samun yana raguwa. Kaga wannan musiba ce. To Allah ya sa a gyara. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.